Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بعد. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa ya ba mu dama muka haɗu a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3, wadda muke haɗuwa wannan fili na fatawa, wanda a kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, abin da muka yi kuskure ya fe mana. Kuma kamar yadda aka saba, la shakka a jiya mun yi bayanai na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yau ma muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a ko da yaushe muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana dawowa da ci gaba na wannan gidan talabijin albarka da kuma dukkan shirye-shiryensa, musamman wannan shiri na fatawa. Allah muna masa godiya akan wannan ni'ima da ya yi. Muna masu yin haka koyi da umarnin da Allah ya yi, wala in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara maku ni'imata. To ya Allah, muna maka godiya akan wannan, kuma muna roƙon ƙari akan ni'imarka da dacinka a cikin dukkan wato rayuwanmu. La shakka a daidai wannan lokaci da muke wannan murna na dawowa da ci gaba da shirye-shirye na wannan gidan talabijin, ya dace da lokaci wadda yake da matuƙar tsada kamar yadda na faɗa jiya, na wannan wata mai albarka da babu wani wata cikin watanni da aka ware shi cikin watanni guda 12 na musulunci da yake da albarka da alfarma irin wannan wata ɗin, da shi Allah ya ware shi a cikin watanni, ya wajabta azumce shi a dukkan watannin duniya, babu watan da ake azumtansa gaba ɗaya. Kamar yadda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, da ya zo a hadisin Abdullahi bin Abbas, haka hadisin Anas. Hadisin Aisha take cewa Allah ya ƙara mata yadda, bata taɓa ganin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci wani wata gaba ɗayansa tun farkonsa har ƙarshe sai wannan wata na Ramadan. Kuma ya zo a Sahihu Muslim har yanzu, asalin hadisin Sa'ad bin Hisham da ya zo Madina, daga ciki ya nemi fatawa akan halayen manzon Allah da witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ya fara gamuwa da Abdullahi bin Abbas, yake tambayansa akan waɗannan abubuwa. Da farko ya tambaye shi akan witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma Ya ce masa, shin ba zan gwada maka wanda ya fi kowa sanin witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Ya ce, eh, ka gwada mini. Sai ya ce masa ya tafi gurin Aisha radiyallahu anha. To a ciki a ƙarshen hadisin take masa bayani, bata taɓa ganin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci wata daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba sai watan Ramadana. Saboda haka la shakka wannan wata wata ne da ya kamata mu ribace shi, kamar yadda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Asalin akwai hadisul Qudsi da ya zo a kai, sai kuma ɗaya riwaya da ta zo cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadana ta shigo akan buɗe kofofin aljanna. A riwayan Imam Bukhari akan buɗe kofofin sama, a riwayan Imam Muslim akan buɗe kofofin rahama. Akan ɗaure shaiɗanu wanda ba a yin irin wannan abin sai a wannan wata mai albarka. Wanda wannan hadisin riwayansa a cikin Sunanun Nasa'i, annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wata mai albarka ya zo maku, watan Ramadan mai albarka ya zo maku, wanda a cikin wannan wata akwai dare mai alkhairi, wanda alkhairin da ke cikinsa ya fi watanni 1000. La shakka wanda aka haramta masa bai yi gamdakatar a cikin wannan watan ba, to haƙiƙa haramtacce ne shi, wato ya yi babban asara kenan saboda rashin dacewa da ya yi na wannan wata. Wanda ya zo a sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, har yanzu riwayan wannan hadisin na Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan watan Ramadana ya shigo, abubuwan da muka ambata a baya a wancan riwayo na ɗaure shaiɗanu za a yi, kuma Allah ta'ala zai aiko mai shela, mai kira, yana kiran mutane, yana cewa ya kai mai son alkhairi, mai neman alkhairi, ka fuskanto ga watan alkhairi. Ya kai mai aikata sharri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yamma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, waye akan layi? Tayyib, to an samu matsala, layin ta kase. Saboda haka wannan mai kira yana cewa kai wadda kake neman sharri ko aikata sharri ko mummunan abu, ka daina. Wanda wannan mai kira mai shela tun farkon shigowan wata har ƙarshensa. Wanda ya tabbata a sunan Tirmidhi ɗin har yanzu hadisin Abi Huraira da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, baiwar Allah, mu je kai tsaye, me ya tambaya ki?
Da Allah malam, ina tambaya ne menene hukuncin hoto a addinin musulunci?
Tayyib.
Mutum yana da kyau mutum ya ajiye hoto a gida na mutum ko yaya ne?
Tayyib.
Na'am malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib. To kamar yadda aka saba, idan ana cikin bayani aka samu mai kira, to za mu kasa bayanin da muke yi mu je kan amsan Tambayan mai tambaya. To wannan baiwar Allah tana tambaya akan hoto. La shakka
Muna ta neman lamba yana bada.
hadisin manzon Allah sallallahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, kana magana da Isa Musa.
Mu je kan tambayar kakar mu samu matsala. Bismillah. Na'am.
Yau nace da Isa Musa a Cisco.
Eh?
Muna murna ne da samun wannan lamba da kuma shigowar mu cikin wannan wata mai alfarma.
To madalla madalla, muna godiya, sai a dada addu'a kuma.
Yau Allah ya sanya alkhairi. Na ji daɗin samun lambar ne yake ta bamu wahala shine.
Jazakallahu khairan. Na'am. Saboda haka wannan baiwar Allah take tambaya akan hoto, wanda kalman hoto kalma ce tana ɗaukan abubuwa da yawa. Akwai hoto na sassaka da za a yi mutum mutumi ko na dabba ko na wani abu mai rai. Akwai kuma hoton da za a zauna a zana shi da hannu. Akwai hoto kuma wanda ake ɗauka, wanda ake amfani da wato abin ɗaukan hoto a ɗauki mutum. To la shakka dalilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ummu Ammar daga Najeriya.
Ai, ba sai kin faɗa ba.
Malam, ina wuni? Ina wuni, malam?
Lafiya, ina gajiya?
Ba gajiya, ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya datar da mu.
Amin amin. Ya naku, ya iyalai, ya su malam?
Allah wallahi duk lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Madalla madalla.
Insha Allah. Tambaya nake da ita ƙwaya ɗaya ko biyu insha Allah.
Tayyib tayyib, na'am.
Tambaya ta farko.
Na'am.
Mutum ne ya tashi shi bai san kamar wannan azumi da aka fara yin shi.
Na'am.
Wannan na wannan shekarar da aka yi.
Na'am.
To ita mata wannan, ita baiwar Allah, tana ta kwanta bata san an tashi da azumi din ba.
Na'am.
To sai ta tashi kawai da safe, ta tashi sai aka ce mata ai an ga wata, an tashi da azumi. To kawai sai ta wuce da azumi.
Na'am. Na'am.
To ta wuce da azumin kuma har kusan yau kusan kwana 5 Allah bai bata ikon ta tuna cewa ta yi niyyar yin azumin ba. To inan azuzuma da ta yi su kwana guda 5 daga farkon azumi zuwa yau sun lalace ne ko kuma suna nan?
Na'am.
Shine tambaya na farko. Ba ta yi niyya ba dai, niyyar ɗaukan azumin kwata-kwata ba ta yi ba, to ta wuce da niyya da azumin kawai guda 5.
Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa. To sai tambaya ta biyu kuma.
Na'am.
Addu'o'in nan da ake na buɗe sallah.
Na'am.
Su nafila, kowace nafila idan ka zo yi dole ne sai ka mata wannan addu'a ta buɗe sallah, ko kuma idan kai ta farko ta wadatar?
Na'am. Tayyib.
Yawwa. Yawwa, to sai kuma azkar ɗin nan da ake yi na bayan sallah.
Na'am.
Wayansu suna cewa bayan la'asar ne ake so a yi azkar na masa. Wayansu kuma suna cewa bayan magariba. Shine nake to ban san wanne ne daidai din ba, nake so a mun ƙarin bayani akai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara muku lafiya, ya tsare mana ku da imanin ku duk inda kuke, ƙara muku nisan kwana da lafiya mai amfani.
Amin. Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode sosai, Allah ya albarka.
Jazakumullahu khairan.
Amin amin.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah, masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla.
Tayyib. Kafin dai mu samu wani akan layi, mun ɗauko bayani akan wadda ta fara yin tambaya akan abin da ya shafi hoto, wadda kamar yadda na faɗa za mu iya duban hoto a mahanga guda uku, da wanda ake sassakarsa, da wanda ake zane, da wanda kuma ake ɗauka ta hanyar kemera da sauransu. Wanda babu saɓani akan abin da ya shafi ɗaukan hoto da kyamara, abin da ya shafi wato sassaka kenan haramun ne. Wannan babu saɓani tsakanin malamai gaba ɗaya. Lura da hadisai wanda la'alla za mu kawo hadisan kafin dai mu yi bayanin maganganun malamai. Akwai hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, ala gafarta malam.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau aran ma.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Malam, tambaya na shine.
Na'am.
Tambaya na shine mutum zai yiwu cikin Ramadana ya yi wanka da iyalin shi kamar yadda yake wanka?
Na'am. Da rana kenan?
Eh, da rana, kamar da rana, eh.
Tayyib. Tayyib, sai me kuma? Me tambayan ka na biyu?
Sai kuma tambaya na na biyu.
Na'am.
Arama. Daman taimako ne, a addu'a ne nake so a nema a gurin malamai da suke Sunna TV gaba ki ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya a yadda muke a cikin wannan Maiduguri. Allah ba mu zaman lafiya, a taya mu addu'a, Allah ka mana zaman lafiya.
Amin, amin. To madalla.
Na gode, shine.
To shikenan, zaka ji bayanin tambayar ka insha Allah ta'ala. Tayyib. Saboda haka a hadisan da suka zo, akwai hadisin Zaid bin Khalid, akwai hadisin Abi Talha, akwai hadisin Abdullah bin Umar, akwai hadisin Maimuna, akwai a wajen Sahihu Muslim kenan, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Hadisan Aisha suna da yawa a wannan babi ɗin. Sai kuma akwai hadisin Abi Huraira a cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Sai hadisin Abu Juhaifa ko Abdullahi bin Abbas shima a Bukhari da Muslim, wanda hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Zaid bin Khalid da hadisin Maimuna a cikin riwayan Imam Muslim da hadisin Aisha ya zo cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku ba za su shiga gidan da akwai, wato mala'ikun rahama kenan, gidan da akwai hoto ko kuma akwai kare a cikin gidan ba. Wanda ya zo a hadisin Aisha da Abdullahi bin Abbas da Abi Huraira da Allah subhanahu wa ta'ala, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan masu zane ko kuma masu yin hotuna
Sagir Ibrahim daga
wadda suke kaman gasa da Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Akramakallahu.
Na'am.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Wane ne?
Sagir Ibrahim ne daga Gamawa, Najeriya, Bauchi.
A to, babban ɗan agaji kenan.
Ƙwarai kwa, akramakallahu.
To ya mutanen Gamawa, ya azumi?
Lafiya kalau, sai godiya.
To a gaishe su sosai. Me bayanin ka ko tambayar ka?
Tambaya na, akramakallahu, shine mace ce aka sauta sau ɗaya.
Na'am.
Mace ce aka
La hawla wala quwwata illa billah. Tayyib. To na'am.
Mace ce aka sauta sau biyu.
Aka mene?
Da aka sake ta, aka sake ta sau
Na'am, an sake ta saki biyu.
Eh, na uku kuma da aka sauta tana al'ada, shin ta saku wani?
Tayyib, an sake ta tana al'ada, saki na uku.
Eh, shine ake suke tambaya ko ta saku.
Tayyib, sai me kuma?
A shikenan, akramakallahu.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
To madalla malam.
Masha Allah.
Eh, nagode.
Tayyib. Saboda haka waɗannan hadisai da suka zo, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗannan masu yin waɗannan hotuna kamar suna gasa da Allah subhanahu wa ta'ala, za a umarce su ranar tashin alkiyama su hura ma waɗannan hotuna rai, kuma ba za su iya hura musu ba, wa za a musu azaba ranar tashin alkiyama. Wanda a hadis Abdullahi bin Abbas lokacin da ya faɗi wannan, akwai wanda yake sana'ansa shine waɗannan wato hotuna ɗin, ko na zane ko na sassaka ɗin. Sai ya ji wato gaba ɗaya hajijiya ya kama shi, saboda wannan ita ce sana'ar da yake yi. Yake cewa Abdullahi bin Abbas, to ya zai yi hanyar cin abincinsa kenan? Abdullahi bin Abbas yake ce masa, idan ya zamana dole sai ka yi wannan harka, to ka zana abin da babu rai a ciki, wanda wannan ma yana cikin abin da za a duba kenan hotuna ɗin, ya zamana cewa abin da aka zana ɗin ba abu ne wanda yake da rai ba, irin bishiyoyi, tekuna, duwatsu da sauransu, gidaje, ka je ka zana irin waɗannan abubuwa kana sayarwa. Saboda haka kenan a wannan abin da ya shafi sassaka Babu saɓani cewa haramun ne. Abin da ya shafi zane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am, wane ne? Ka saurare ni ta layi, ka daina abin nan ta talabijin ɗinka. Na'am, ina jin ka.
Ayuba ne, Malam Ayuba ne daga Najeriya, Plateau.
To Malam Ayyub, menene tambayar ka? Malam Ayuba na gangare?
Eh.
To, bismillah. Na Malam Ayuba na NTA ko?
Tambaya na shine mutumin da yake
Ina jin ka.
Mutumin da yake azumi ne ai ga bai da lafiya.
Na'am.
To, ana so in san yadda zai zama wajen ciyarwa.
Rashin lafiyar nashi ba na warkewa ba ne?
Kamar ta yi paralyze ne, mahaifiyarmu ne ta yi paralyze ne, nake so sai mu san yadda za mu yi wajen ciyarwan abun.
Tayyib, za ka ji bayani, sai mai kuma?
Shi kenan malam.
To, za ka ji bayani insha Allah na zo kan tambayar ka.
To shi kenan malam.
Masha Allah. Tayyib.
Aha.
Saboda haka wato tambayoyi suna shigowa. La shakka wannan baiwar Allah da ta tambaya a nan, abin da ya wasu a yanzu shine hotuna da ake ɗaukawa na hanyar kyamara. Shin me hukuncinsa? La shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim shine zai faɗi magana wadda abubuwa da yawa za su shiga ciki, shine sura. Wanda hadisin da ya zo cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisin Abi Huraira, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama akwai harcen wuta da zai fito, yana da idanuwa, yana da kuma harce da yake magana da shi. Wannan wuta zai ce shi an turo shi ne zuwa ga mutane nau'i uku: mai shirka da Allah, da mai girman kai, da almusawwirun, wato masu ɗaukan hoto. Wanda abin da ya shafi hoto na a kyamara, akwai ɗan saɓanin malamai a kai, shin ya halatta mutum ya ɗauka ko bai halatta ba? Wanda la shakka idan aka dubi dalilan da suka zo akan hoto ba su bambance ba. A nan hujjan waɗanda suke ganin cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
A kan maganan azumi.
Na'am, na'am.
An ɗauki azumi ranar Laraba.
Na'am.
Na ji labari an ga wata, an gaya man.
Tayyib. To layin ya kase, insha Allah ta'ala la Allah zai sake bugowa. Saboda haka anan waɗanda wanda hakikatan hadisan da suka zo kamar yadda na faɗa ba su bambance ba. Kuma annaban Allah yakan faɗi magana sai ka ga cewa duk wani abin da zai biyo baya zai iya shiga ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana nuna man cewa za mu je hutun rabin lokaci. In Allah ya sa muka dawo insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu takaita bayani. Da fatan masu kallo da sauraro za su biyo mu bayan dawowa hutun rabin lokaci mu ɗora daga inda muka tsaya. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu nawa maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.